A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. ‘Yan uwana musulmi, ga wani hadisi wanda ya gwada muhimmancin karatu don saboda ka kuɓuta daga wulakanci lokacin da ba uzuri. Kamar mu gaskiya tsofaffi, ina tunanin tsayuwa ta wajen Allah kuma yadda na rayu. Gaskiya ba yadda zan yi ce ma Allah in ba shi wani dalili ya yadda. Tunda mu ba mu tashi cikin wahala ba. Wannan hadisi na Sa'id Al-Khudri ne. Atiya an Sa'id, Atiya shi ma babban abin nan tabi'i ne. Ina tsammanin Atiya kamar ko almajiran Abdullahi ibn Mas'ud ne, bayan tsammanin almajirin Ka'aba ne ba, Ubay ibn Ka'ab ne. Gasu nan dai. Ilimi gaskiya na addini nan ba ƙaramin abu ne ba fa, tunda shi ba a samun digiri. Duk wanda ya ce yana da digiri a Islamic studies, ƙarya yake, bai da digiri. Yaushe ya jarabawa ya ci? Daga Atiya an Abi Sa'id al-Khudri annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, man kazzaba alayya muta'ammidan fa inna lahu baitan fin nari. Kun gani, kamar da ce muku larabci na da rikici. Kaga an ce man kazzaba alayya muta'ammidan, nan sai aka ce muta'ammidan, kuma aka ce kuma fa inna lahu baitan fin nari. To ka gani akwai bambanci kenan da hadisin guda ɗaya wanda ya ce man ƙala bi ra'ayihi aw bima lam ya'lam falyatabawwa maq'aduhu minan nar. Kaga akwai bambanci. To wane ne yafi baka tsoro tsakanin cikin waɗannan hadisan guda biyu? Menene muta'ammadan? Da gangan. Ka gani kenan an ce ka tashi daga shekara 7 zuwa shekara 15 ka san yadda ake sallah. Abu ɗaya fa aka ce fa kurin, ba a ce fa kalmar shahada ba fa. Kun shiga uku. Dan kalmar shahada ba ta da amfani sai idan za ka yi aiki. Kun gane ko? Kun shiga uku. Dan kana balaga za ka je masallaci, za ka ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Kaji me za ka yi the next? Za ka yi sallah. Ba a ce akwai ma kalmar shahada ba. To muta'ammidan da gangan, to su wane ne asalin muta'ammidan da gangan nan? Ba sarakunan mu ba. Ba na son in ce iyayenmu, don su ma iyayenmu gaskiya sun ba da amana ga waɗansu mutane su masu jagoranci, ba su masu ba. Ba na son in ce ga iyayenmu, mu da muka mun tashi abin nan, iyayenmu ba su wasa da addinin musulunci. Kamar da na ce muku, an ce wani kakana a Muhammadu Ala ya je sallar Juma'a. Lokacin da an ce suna yi su ma dai kansu gaskiya ba su sallar na cikin lokaci mai albarka. Suna cikin sallah ne lokacin da ke kawo tsiya. Tsiya, tsiya wadda muka kawo mu kanmu fatara, mu muka kawo shi, ba mu sallar Juma'a lokacin da za mu samu arziki. Sai ya ce liman lokaci ya yi, sai liman ya ce a yana jiran sarki, sai ya ce sarki kake jira, sai ya hito abinsa. To ka gani kenan. Man kazzaba Allah ya mutu amida fa inna lahu, ba shakka fa inna lahu ta'qibi tartibi da ataf akan kazab da kuma muta'ammida baitan finnari, bai ce minan nari ba. Finnari daban, minan nari daban. Fiha abu ne, fiha halaqnakum wa minha halaqnakum wa fiha nu'idukum. Ka gani kenan, sai ka ɗauki wannan fi shi kullum kana son ka fahimci addini, Ka ji tsoro. To ina kalmar na take a cikin Alkur'ani? Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Kaga kenan fi ɗin nan yana gwada maka cewa gaskiya kana cikin kabari. Ba wani wasa. Min baka sani ba. Amma wannan fi tabbata za ka shiga aljanna, ka shiga wuta. To shi yasa nake cewa ku bi sannu da malaman ku, jahilai ne. Ba su karatu ko kaɗan. Karatu fa nake fa yanzu ƙarfe nawa? Yanzu ƙarfe 4:30 karatu nake yi. In uwana musulmi, ku ji tsoron musulunci. In Allah ya ba ku tsawon rai, dama akwai hadisi, idan Allah ya baka shekaru 60 to baka da wani uzuri wajen Allah subhanahu wa ta'ala. To assalamu alaikum.